Lissafin yana da ban tsoro. Daga 2024 zuwa 2025, shekara guda kenan, mutum sama ga 30,000 Algeria ta maido refugee. Mutane 'yanci rani 'yan Afirka duka babbaku, babu hori ko guda cikinsu. Babbaku, ƙasashen babbaku 'yan Afirka tsakanin Niger, Nigeria da wasu ƙasashe makwabta da suke zuwa can Algeria cin rani, mutum 30,000 ta maido. Ina makoma wa'annan mutane? Shekara ɗaya kenan aka maido mutum 30,000 cikin shekara guda masu tafiya kenan ƙasa Algeria. In ka cire ƙasashen Larabawa, ba wata ƙasa ta babbaku wadda za ka ƙirga a Afirka wadda mutane suke zuwa a shekara ɗaya mutum 20,000, 30,000 su je wannan ƙasar, babu ita. Mu zo mu yi ma Larabawa nan adalci. Mun yarda da Larabawa nan, duk yadda kake tunanin wani irin mutunci nasu ko rashin mutunci, sun wuce da inda ka aje su, sun wuce da inda ka tsaye da su. Amma mu dawo a kashin shugabannin. Wani mataki shugabannin suke ɗauka akan kawo ƙarshen wannan hijire-hijire ko tafiye-tafiye? Babban bakin ciki ko babban ƙalubalen, har da mata, mata, yara ƙanana da mata ake gamawa gaba ɗaya. In za a tahiya, da matasa ne kawai da tsofi, maza ne. Yanzu tafiya ta rikide, an malanje, an gami, abin ya zama to kan mai uwa da wabi, bai bar kowa ba. Afirka mata babbaku, ina fara gayi, ina gayi, jiya na gayi, yau ma ina ƙara gayi, hanya wadda za a rabuwa da talauci da yunwa ba a ɗauko ma hanya ba, ba a biyo ta ba. In ka cire ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore, shugabanni ko 'yan siyasa ko sojoji masu mulki a Afirka mu ta yamma, Afirka ta yamma, Afirka ta yamma, wagga ƙasashen namu wa'anga, Chadi, Mali, Niger, Nigeria, Ghana, Togo, ƙasashen da suke tawa suna tafowa su zo Algeria ko kuma a zo a shigo Libya a wuce. Hanyar da za a rabuwa da wannan mutanen su daina wannan tafiye-tafiyen, talauci ya bar hiddo su da yunwa yana kawo su wannan ƙasashen. Hanyar duka wa'annan shugabannin ƙasashen da muka zana, ba shugaban ƙasa guda wanda ya biyo wannan hanyar wadda za a rabuwa da talauci da yunwa. Ina makoma ku matasa? Matasa, ku dawo ga hankalinku, ku tsaya waje guda. Kun ga wannan dirba-dirban da ake ta yi, yau a zanna can, gobe a tashi can, kasuwanci ne ake yi da ku, da Larabawan da shugabannin Afirka, shugabanninmu na Afirka. Da wannan abun 'yan Turawa suke zawa su zamna da su, a zamna akan to matsalar matasan ku, matsalar yawace yawacen nan kaza, ya ne za a yi? A ɗauko kuɗi a yi investing, a ɗauko kuɗi a basu, a ce ga abin da za ku yi ku taimaki talaka, su sa cikin bankunan su, su aje ma matan su da ɗiyan su. Su Larabawan zawa ne ake Turawa su zamna da su. To wannan matsala ya ne za a yi maganin ta? Mutane suna zo muku ƙasa, suna cika muku ƙasa, suna kaza, suna kaza. A ɗauko kuɗi a basu. In aka basu kuɗi, su ɗauki wannan kuɗin su raba su kuma su zuba ma ƙasar su, su ƙara gina ƙasar su ta yi kyau. Saboda su masu zuciya ne, ko Turawa ba su ba su kuɗi ba, wallahi Laraba sai sun gina ƙasashen su. Ba irin ƙasashen mu ba ne, shugabannin mu marasa zuciya wanda ba su da kishin al'umma. Laraba ba haka nan ne ba. Saboda duk yanda kake ganin Larabawan nan, diba yanda suka yi tsaye-tsayen daga ƙasashen suka kori talauci da yunwa. Amma ka dubi ƙasashen mu, shekaru 60, 70, har yanzu yunwa da talauci yana nan cikin ƙasashen mu. Ba a biyo ma hanyar da za a rabuwa da su ba, balle a garar da zai karewa. To su ma kasuwanci suke yi. Turawan kuma ta wannan hanyar ce suke samun dama, sai su ƙara shaƙe wuyan wa'anda ba su san ciwon kansu ba da shugabannin da suke ƙarƙashin mulkin mallaka. To kuna son a taimaki matasan ku, a taimaki al'umma ku, to ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Sai ana haura su ga gadar zare, ga hanyar banza, sai matasan su ƙara shiga cikin bala'i, cikin masifa, sai a ƙara sawa ƙiyayya tsakaninmu da shugabanninmu ta yi yawa. Muna cewa shugabanninmu ba su ba san abin da suke ba, sun bar mu cikin wahala. Sai Turawan suna zo suna ka taimako, suna canyewa. Sai mu gane cewa Turawan suna ka taimako don a taimake mu, su suna canyewa. Sai Larabawan su ma ana ƙara samun kiyayya su, sai suna wulaƙanta mu, kuma su ma ana ba su kuɗi. Duka kasuwanci ne da Larabawan da Turawan da shugabanninmu. Babu wanda yake yi don talaka ko don ku rabu da yunwa da talauci. Matasa, in za ku gane, ku gane. In za mu gane, mu gane. Mu da ku ne gaba ɗaya. Mu mun yi ƙoƙari ma, mun yi zuciya, mun yi to mun gaya abin da muke fahimta. To wanda ma suka fahimci abin da ya hina mu, su ba su ma iya hitawa su yi bayanin. Akwai kuma wanda suke jin tsoro na su hito su yi magana. Akwai wanda suke jin tsoro ko za a kashe su ko za a kama su, sai dai su ta ƙarƙashin ƙasa su dinga cewa abin nan eh haka nan ne, eh gaskiya ne. To kowa ya cire tsoro daga zuciyar shi, ya cire kuma munafurci. Duk inda ta kama, ko kan uban wane ne, gaskiya ka gaye ta. In za a gyara, a gyara. In ba za a gyara ba, Mu da ku ne duka muke ta shan wahalar nan, mu da ku ne duka muke cikin wulakancin nan, mu da ku ne da shugabannin su mabarata, mu kuma matalauta mayunwata, duk ɗaya ne wajen al'umma. Allah samu dace.